Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Talata wanda ya dace da 3 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1424 bayan hijirar manzon sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shi ne yammaci na 28 ga watan 10 shekara ta 2003 miladiya. Jiya idan ba a manta ba, mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 44 cikin wannan sura mai albarka, suratu Ali Imran. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 45. Kafin haka ga waɗansu 'yan tambayoyi kamar haka. Mai tambaya ta farko yana tambaya ne kan cewa bai ji labarin tsayawar wata ba ranar da aka ce wata ya tsaya, sai ya wayi gari da safe ba tare da niyyar azumi ba, da rana sai ya ji labarin cewa ai jiya wata ya tsaya, me ya kamata ya yi? Abin da ya kamata ya yi a nan take zai kulla niyyar ɗaukar azumin watan Ramadan. Idan ya fara cin abinci sai ya daina, in bai riga ya fara ci ba ba zai ci ba. Ya kulla niyya a nan lokacin da ya ji labarin tsayawar ganin wata, ba zai ci ba, ba zai sha ba har sai rana ta faɗi. Sannan kuma azuminsa ya yi bayan sallah, baya buƙatar ramuwar ko guda ɗaya. Wannan shine zance mafi inganci wanda yake goyon bayan hadisai riwayar Abdullahi dan Umar da Salmatu bin al-Aqwa cikin Bukhari da Kitabu Siyam. Domin a da can kafin shar'anta azumin watan Ramadan, azumin Ashura shine wajibi. Lokacin da aka shar'anta watan Ramadan sai aka mayar da shi mustahabi. A ɗaya daga cikin ranakun Ashura, manzon Allah ya fara shelar cewa a faɗa wa mutane wanda ya waye gari ya fara cin abinci to ya daina, wanda bai riga ya fara ci ba to kada ya ci, yau ranar azumi. Kaga umarni ne na wajibi, amma bai ce musu gobe kuma ku rama ɗaya ba, tare da cewa a wannan lokacin azumi wajibi ne. Wato dai a taƙaice wannan sai ya kai mu zuwa ga mas'alar tabyitun niyyati siyam, wato mutum ya kwana da niyyar yin azumi. Ka'ida ita ce azumi na farilla dole mutum ya kwana da niyya kafin alfijir ya keto. Ya kulla niyya a wani ɓangare na dare kafin ketowar alfijir. Azumi na nafila ya halatta mutum da rana ya kulla niyya. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kawo waye gari da safe ya zo ɗaya daga cikin gidajen matansa, ya ce akwai abin karin kumallo, idan an ce i sai ya karɓa ya ce, idan an ce babu sai ce fa inni sa'im, to azumi ne, sai ya ci gaba da azumi. Ashe wajibi ne azumin farilla mutum ya kwana da niyya. Amma wanda bai ji labarin ganin wata ba sai washe gari, to shi wannan ya zama mustasnan ne min al-hukm al-am, kamar ko gaskiya ne daga hukunci ga mamme na wajibi kwana da niyya, sai fa in mutum bai ji labarin ganin wata ba har sai da gari ya waye sannan ya ji labarin ganin wata, to ya halatta ya kulla niyya sa lokacin nan da rana. Amma yana da labarin wata ya tsaya bai kulla niyya ba sai washe gari da rana ya ce zai kulla niyya, to ba da azumin wannan yinin, dole sai ya rama. Ina fata mu fahimta. Mutum ne ya zo masallaci lokacin da limami yana huɗubar juma'a, zai iya yin sallar nafila ko ba zai yi ba? Zance mafi inganci zai yi sallar nafila. Ba kawai ya halatta ya sallar nafila ba, dole ne yayi. Don hukuncin yin wato tahiyatul masjid wajib da zance mafi inganci. Hadisi ya tabbata cikin sahih Muslim, manzo Allah na cikin huɗuba wani sahabi ya zo ya zauna. Sai manzo Allah ya ce da shi a sallaita raka'atayn, kai sallar raka'o'i guda biyu? Ce a'a. Sai ce tashi kai sallar raka'o'i guda biyu. Sai kuma ya kalli sauran jama'a mahalarta sallah, ya ce idan ɗaya daga cikin ku ya zo ranar juma'a limami na huɗuba, to kada ya zauna har sai ya yi sallar nafila raka'a biyu, amma ya gajarta karatun da ke cikin. To kaga wannan hukunci bai shafi khususiya na wancan sahabin ba. Dan waɗansu malamai na ƙoƙarin tawilin wancan hadisi cewa ai sahabin ya zo ne da matacciyar riga cikin shiga ta talauci da wahala. To sai manzon Allah ya yi hikima ya ce tashi kai sallar nafila, ma'ana dan mawadata su ganshi su yi masa sadaka, ba wai dan yin sallah din ba. Kaga wannan tawili ne ko saka babu. Manzon Allah sai ka cewa ku tafi wani cewa wani ihsani, kalmar wa ahsinu su ba su rufe wannan babu ba. Sai manzon Allah ya ce da suke nafila. Sahabbai ko ba sa jin larabci da Allah ya ce wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Ko shakka babu wannan tawili ne wanda yake manisanci, yayi nesa da ma'anar hadisi. Wannan kuma yake cewa maganar yanka rago a ranar suna ba a yi bayanin adadin za a yanka ba. Allah saka maka da alkhairi. Idan ɗa namiji ne mutum yana da hali zai yanka rago guda biyu, shi ne dace da sunna. Idan ya mace ce zai yanka rago guda ɗaya.
Idan mutum baya da hali ko namijin ne sai guda ɗaya shi kenan. Idan ma bai samu daman guda ɗayan ba, to sai ya bari zuwa sati mai zuwa. In sati mai zuwa bai samu ba, sai ya bari zuwa sati na uku. Sati mai zuwa idan bai samu ba shi kenan ya faɗi a kansa, ba wajibi ba ne ba a ce ya ci bashi ba. Wato addinin musulunci yana da sauƙi, kar mutum ya matsanta a kansa. Ma ja'ala alaikum fid dini min haraj millata abikum Ibrahim. Wata fadakarwa za a yi game da mata da suke sa matsatsun kaya da suke matse jikinsu su bayyana al'aurarsu musamman a manyan makarantu na game da sakandare kamar jami'a da sauransu? Fadakarwar da zan yi musu a taƙaice abin da ya tabbata cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wa sallam. Yake cewa sayakunu fi akhir zamani nisa'un kasiyatun ariyat. A ƙarshen zamani za a samu waɗansu mata suna yawo ga tufafi a jikinsu amma a tsirara suke. Ibn Abdul Barr wajen fassara wannan hadisi ya ce tufafin nasu bai rufe al'aurarsu. To dukan tufafi kuwa yakan zanto ya cika sharadi na hijabi in ya zanto wadatacce ya rufe ko ina a jikin shi in banda tafin hannu da kewayen fuska. Duk wanda zira'in hannun ta yake waje, gashin kanta yake waje, wuyan ta yake waje, ƙaurin ta ke waje, ma'ana a tsirara take fita kenan, ta suna cikin kasiyatun ariyat. Ha kuma idan tufafi ya matse jiki ta yadda yana nuna dukkan wani wuri da ke da tudu a jikin ya mace, tana cikin kasiyatun ariyat. Ga ta tufafi amma tsirara take dan ƙara miki kyau yake ya fito da ke ya sa a rinka kallon ki. Ha kuma idan tufafin ya zanto yadin da aka yi ba mai gaban mai saƙa ba ne, mai shara-shara ne, ta yadda ga yadin amma kana ganin abin da ke tana cikin kasiyatun ariyat. Ha kuma idan mace ta sanya turare ko man shafawa mai kanshi, wannan kaya an tsine mata har zuwa lokacin da za ta dawo gida. Haka manzo Allah ya bayyana cikin hadisi. Su waɗannan kasiyatun ariyatun sun sai manzo Allah ya ce il'anuhunna fa innahunna mal'unat. Ku tsine musu domin su ɗin tsinannu ne. Kai, aikin ba ƙarami ba ne ba. Sai kuma ya ce wallahi la yajidna rihal janna. Yace wallahi ko kamshin aljanna ba za su ji ba. Wa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza. Tare da cewa kamshin aljanna ana jin shi tun daga ratar tafiya wuri kaza zuwa wuri kaza. Haka ya faɗa a wannan riwaya. Amma a wata riwaya ya fassara min masirati 500 am, ana jin kamshin aljanna tun tsawon tafiyar shekara ta 500. Ana jin kamshin aljanna. To su kamshin aljanna ma ba za su. Da haka ya ƴar uwa musulmi, ki ce kanki, ki tsare mutuncin ki, ki tsare mutuncin gidanku. Abin da yake wajibi ga iyaye su tilasta wa ƴaƴansu, yayye su tilasta wa kannansu, mazaje su tilasta wa matansu yayin da za su fita gida su fita cikin mutunci wanda za su rufe jikinsu, kar su zanto kasiyatun ariya, ga san tufafi amma kuma a tsirara, domin in sun shiga wannan sun shiga babin an tsine musu. Sannan lalle hijabi ya zanto ba irin cosmetic hijab ba ne ba, ba na ado ba ne, kaya ne ba yabo ba fallasa, ba zaɓen sarauniyar kyau zaki. To ai wulaƙanta kai ne ma ki fita a tsirara, gashin kanki a waje, kuma da an yi magana ta dariya da wanda ba dariya ba ki yi dariya, ki yi murmushi, ki shafa hoda, ki shafa jambaki. Ma'ana kamar kina kaɗa ki ƙararrawa kina cewa gani hotel ina mai saye. Wannan rashin mutunci kenan, rashin kyautawa kenan. Sannan kina cikin la'antar Ubangiji, sannan kina cikin kaskanci ranar tashin kiyama, sannan duk wani mai mutunci ba zai sha'awar ki. Sannan kin zama araha, da wanda ya kai matsayin ki da wanda bai kai matsayin ki ba kowa na iya taya ki. Yadda kika san abincin da ya kwantai mai shi na neman kai da ki, haka kika zama araha a gaban maza. Kowa ya daina ki, kada ki ɗauka cewa burgewa kike, kar ki ɗauka cewa cinyewa ne. Ma'ana da ke da fulawa da aka shuka a bakin titi don ta yi wa titi ado duk matsayin ku ɗaya, ke ma kina yi wa titi ado. Da wanda ya ba da kuɗin sadaki da wanda bai ba da sadaki ba kowa na kallon ki a araha. Mai mutunci ita ce wanda ba wanda ya zai kalli inda za a yi sha'awa a jikin sai ya biya sadaki. A cikin mutunci, wannan ta san mutunci kenan. Amma ke matar kowa ce, da duk inda kika wuce mayu suna bin ki da ido. In ma wani bai gani sai ya zumbi dan uwansa, ga ta nan ga muguwar nan ta. Wanda amfani ki. Dan Allah wace ce za ta zo ta zama haka? Waye zai so kanwarsa ta zama haka? Wani uba ne mai mutunci zai so ƴarsa ta zama haka? Amma sai ga iyaye suna kallon ƴaƴansu suna yin wannan. Ko da hujjar boko, ko da hujjar yara ne matasa, ko da hujjar in ta girma ta daina.
To wace maka za ta girma ta daina ɗaya idan ta mutu kafin ta girma ba? Sai ga wa yana ganin kaddansa a cikin wannan shiga. Wani namijin ma mara kishi da yus wanda manzo Allah ce ba zai shiga aljanna ba, yana ganin matar ta irin wannan shiga. Wani ma in matarsa ta sa hijabi shi ba ta burge so yake yi ya nuna wa abokan kan matarsa. Ka gani a ce kai kewa ne matarsa kyakkyawa ce. Ma'ana sai an zage shi hankalin su ke kwanciya. Haba haba. Wani irin ci bayan tunani da ci bayan ƙwaƙwalwa muke da shi har muka kai irin wannan matsayi. Ma'ana matar ka ta zama ba taka take ɗaya ba, ta ku kai da abokananka. Allah rufa mana asiri, Allah ganar da mu. Amma lalle ya kamata ‘ya'yanmu da ƙannenmu ba za su fahimci haɗarin da suke fuskanta cewa sun shiga ne cikin tsinuwar manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan yake cewa wai akwai sharifai waɗanda wuta ba ta cin su, ba gaskiya ba ne, babu wani sharifi da wuta ba ta cin su. Har ana cewa wai su a ranar tashi kiyama da ruwan sanyi za a yi musu azaba, duk freezer za a samu. Ba gaskiya ba ne ba. Idan an ce kalmar sharif a larabci abin da take nufi mutum mai daraja mai mutunci. To akan ce sharif kuma ana nufin wanda yake da nasaba da gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake cikin Ahlul Bait. Duk wanda silsila ta cewa shi wani dan wani ne ta tabbata cewa yana dangantuwa zuwa ga ɗaya daga cikin gidaje guda shida ɗin nan, to ya zama cikin Ahlul Bait. Wato su ne alu aqil, iyalan gidan Aqil, da alu Ali, iyalan gidan Ali bin Abi Talib, da alu Ja'far, iyalan gidan Ja'far bin Abi Talib, da alu Abbas bin Abdul Muttalib, da alu Hamza ibn Abdul Muttalib, da alu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ziyarar gidan zurriyar gidan Annabi. Duk wanda aka fi salsalarsa cewa shi wani ne dan wani ne har zuwa gidan Aliyu ko Aqilu ko Abbas ko Hamza ko Ja'far ko manzo sallallahu alaihi wasallam, ko shakka babu ya zama sharifi, yana cikin ahlul bait. Yayin da aka tashi yi wa Annabi salati sai an sa shi a cikin salatin ya zama cikakke. A ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, ya shafi dukkan wani jika na gidan Annabi wanda yake makusanci ko manesa. To amma tun da shariftaka tana da irin wannan matsayi, sai ya zanto cewa ana da'awarta irin yadda aka riƙa yin da'awar Annabi. Manzo Allah tun da suke cewa za a samu mutum 30 gagga za su yi da'awar annabta, kullum yaz'umu annahu nabi wala nabiyya ba'di ila yawm al-qiyamah. Kowanne zai riƙa cewa shi annabi ne, shi annabi ne abin. Kaga an yi da'awar annabta ba ballan tare da awa ta shariftaka. Mutane nawa ne yau a duniya kowa sai ce ai shi sharifi ne, ai shi zuriyar gidan annabi ne, ta ɓangaren Fatima ko ta ɓangaren Husaini ko ta ɓangaren Hassan ko ta ɓangaren Aliyu, ko kowa na ƙoƙarin sai ya ji. To irin yadda wanda ya da'awar annabta ya zanto annabi ya sama suna Dajjal matsalici, to haka wanda ya da'awar shariftaka cewa shi jikan gidan annabi ne, bayan tarihi bai nuna haka ba, shi ma ya zama matsalici. Ina fata mun fahimta. Kuma kaddara kai jikan gidan annabi ne ko baka yi aiki irin nashi, me amfanin kasancewar ka jikansa? Kan amfanin kasancewar ka jikansa ba zai amfane ka ba sai in ka imani da shi ka bi sunnarsa. Ba ka yi bid'a ba, ba ka kirkiro bid'o'i cikin addini ba, amma in kai sunna wannan shine abin da zaka samu tsira da shi. Wanda ya ko bid'a babu yadda za a yi samu tsira. Da haka ya kamata mu kiyaye wannan. Sai a ce sharifi wuta ba ta ci, ba wani sharifi da wuta ba ta ci. Ko da kaga suna wasan wuta su sanya ƙarfe yayi ja, zo su ɗauka su sa su lashe shi, duk wannan tsafi ne. Akwai wanda yake tsafi ne tsantsa, akwai kuma waɗanda ake samun waɗansu itace da ciyayi a daji, makera sun san su. Idan ka daka su, ka kwaɓa su da ruwa ka shafe jikinka, ko ka ɗauki wuta ba za ka ji zafin ta ba. Shi yasa lokacin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah an samu irin wannan sharifai din yan bogi. Wani yana cewa ai shi sharif da ya kauri kauri zai ɗauki wuta. Ibn Taymiyyah ya ce na yadda ni da kai mu zo mu shiga cikin wutar idan an hura, amma kai wanka a gabana. Ya je ya kwaɓa wani magani ya saka. Ko da yanzu a asibiti ba akwai abubuwa da dama za a sa maka ba, ko a yi maka wata allura wanda za ta kashe maka jikinka, wanda a soke ka da allura ba za ka ji zafi ba, a tsaga a yi kaza a yi kaza a yi maka operation ba za ka ji zafi ba. To wannan kuma wani dabo ne ko abu ne wanda yake da zahiri? Zahiri ne. To kamar ire-iren waɗannan ne, duk wanda ya bincike a cikin ciyayin daji zai iya samun wannan. Chemical abubuwa ne za a ɗauka a har hada shi kenan ba za ka ji zafin wuta ba, amma da za ka wanke hannunka za ka ji zafin wuta. To sai su fito suna cewa ai su sharife ne, sai su yi wata doguwar hulata, doguwa sai riƙe katon sanda kuma yana yawo yana cewa a bashi dan girman kakansa, wa a bashi dan annabi. To su kuma sharifai na gaskiya ba sa cin sadaka, dan Allah ya haramta musu cin sadaka. To kaga daga lokacin da sharifi ya karɓi zakka, ƙarya yake, ya ƙarya ta kansa. Duk mai da aure jika annabi ne, je ka bashi sadaka a Ka ce ga wata 50,000 ka fitar zakka, billahi in ya karɓa ƙarya yake, shi ba sharifi ba. Ina fatan kun ga an haramta musu cin sadaka. Ina ga bari mu bari haka ko. Ala kulli halin dai shariftaka ana da awarta a yi ƙaryarta yadda aka rinka yin ƙaryar annabta da sauransu. Mai tambayar ƙarshe abin da yake cewa wai mutum ne musulunta kuma sunan babansa Moses ko Moses, ya halatta ya sa masa, ya halatta a cigaba da kiransa Ahmad ibn Moses ko ba za a kiransa ba? A za a kira ka da wannan sunan. Ai kai Ahmad shine sunanka, sunan babanka ba za ka iya canza masa ba sai in shi ya musulunta. Ba ka da ikon canza babanka suna, dole yadda yake kowane da shi ko katako sunan shi to za a sa masa suna Ahmad ibn Katako, babu yadda ka iya da ranka. Sai in shi ya canza da kansa sunan yake. Tambayar ƙarshe yake cewa su ƴan acaba akwai matsala da take damu su, shine za ka ga suna ɗaukan mata ko kuma su ɗauki mutum su kai shi gidan giya, ko su ɗauki mutum su kai shi coci, ko su ɗauki mutum su kai shi wurin wani sabo. Me ya matsayin irin waɗannan abubuwa da suke? Matsayin su haram. Allah ce wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Idan mutum ya zo ce maka cocin da ke wuri kaza, mashaya da ke wuri kaza, gidan sinima da ke wuri kaza, ka ɗauke shi ka kai shi, ka ɗauke shi. Amma sai faɗi sunan titi, bai faɗi sunan wurin ba, sai ka ɗauke shi kai za ka kai shi wannan titin, sai da ka je ka ajiye shi sai gidan sinima shiga, wannan baka da laifi. Sai ga gidan karuwa ya shiga, wannan baka da laifi. Sunan unguwa ya faɗa ko sunan street ko sunan road cewa wuri kaza, sai ka kai shi, wannan baka da laifi. Amma mashaya ta wuri kaza daidai idan ka yi kwana wuri kaza sai ka kai shi, kuma ka tabbatar cewa ka kana da laifi. To amma ɗaukan mata wannan shi kai shi ne yake cikin babbar matsala, domin wahalar shi ne idan ka ce kar mata su hau a taɓa gaba ɗaya, to za a samu matsaloli sosai a cikin rayuwa. Akwai unguwanni na nesa daga gari inda motocin haya kamar irin yan bus da yan taxi ba sa zuwa, dole sai yan acaɓa ne suke zuwa. Kila ko mace za ta buƙaci tasowa daga can zuwa asibiti ko zuwa wani wuri, to kaga akwai wahala ta tafi a ƙasa ba za ta iya. Ta hau acaɓa kuma za ta haɗa jikinta da wani ɗaya namiji, ko musamman waɗansu yan acaɓan ba su ce idan ya ɗauki mutum sai riƙa taka birki da gangan ko ya rinka bin wuri mai kwazazzab, za akwai su irin waɗannan. To kaga nan gurin akwai matsala, ko shakka babu mace jikinta ya taɓa jikin ɗa namiji akwai haramci. To amma ta tafi a ƙasa wuri tafiya mai nisa wanda ba zai iya wata ba ko kunci mai tarin yawa. A nan gurin sai a ce fata kullaha mastafa. Ita idan za ta hau bayan mashin ta tabbatar ba irin yan gada-gada ɗin nan ba ne. Akwai yan ataba wanda suke yan gada-gada da ka gansu da ƙananan kaya sun sa wani bakin gilas a idon su, kaga za a yi tsiya da su irin wannan. Akwai wanda za a gansu cikin mutunci da riga da hula, duk wanda kaga ya kafa hula yana ataba to ai ba zai gudun da hular za ta faɗi, zai tafi a hankali ko ba haka ba, ba kuma zai ganganci ba. Ma'ana dai fata kullaha mastafa. Amma a irin wannan yanayi gwamnati ce ya zama wajibi a kan samar da ababen hawa wadatattu da za su rinka ɗaukar mutane daga wuri kaza zuwa wuri kaza. Gwamnati ce ya zama wajibi a kanta don kwatanta dokar Allah a ban kasa ya kasance ta samar da motocin haya waɗanda suke keɓantattu na mata, kamar yadda aka yi a waɗansu jihohi ɗin, kamar jihar Zamfara da jihar Kano da waɗansu wurare an samu gwamnatoci sun ɗanyi, kuma an samu waɗansu ɗaiɗaikun masu arziki su ma sun ware motoci domin ɗaukar mata. Kowa ya riga san idan da zaka sa mota a fasa ofis daga nan gurin cewa wata tafi Bama Road, wata tafi Damboa Road, wata tafi Bulunkutu, wata tafi a ina ne, hanyoyi manya-manya inda mutane ke bi, ka ce waɗannan dan mata kaɗai, to za ka rage wannan matsala. Ko shakka babu. Ka ci nasara akan murkushe ta gaba ɗaya yana da wahala, amma za ka rage faɗin ta. To wannan shine abin da yake wajibin mu gwamnati da jama'a gaba ɗaya, tunda kowa yana ana so ya ji tsoron Allah, kuma kowa yana so ya ji aljanna ranar tashin kiyama. To Allah shi mana gamdakatar. Me Allah madaukake ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين.
Ubangiji ce iz qalat mala'ikatu, tunawa al'ummar lokacin da mala'iku suka ce ya Maryamu, ya ke Maryam, inna Allah yubashshiruki bi kalimatin min. Ubangiji ta'ala na yi miki bishara da wata kalma daga gare shi. Ba wai ana mata bishara da kalmar ba ne, ana mata bishara game da wani jariri da za a samar da shi ta hanyar furta kalmar. Ita ce kalmar kun fayakun, wadda idan an furta ta ne sai Annabi Isa alaihi salam ya kasance. Wato shi ba shi ne kalmar ba, a'a, shi sababin samuwarsa shi ne faɗin kalmar. Ina fata an fahimta. Yubashiruki bi kalimatin min ismuhu al-masih wa Isa ibn Maryam wajihan. Ismuhu al-masih, sunansa shine al-masih Isa ibn Maryam, wato Isa dan da Maryam, wajihan, wanda yake mai matsayi da daraja fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira. Wa min al-muqarrabin, kuma yana cikin bayi makusanta wanda Allah ke kusanta shi zuwa gare su, na zuwa kusanta zuwa gare shi. Wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla, sannan kuma zai rinka yi wa mutane magana fil mahdi tun yana cikin zanen goyo, wa kahlan, sannan zai rinka yi wa mutane magana bayan ya girma ya zama babba, wa min salihin, sannan kuma yana cikin salihan bayi. Wato aka turo mala'iku sai bishara ga Maryam, wato cewa Allah madaukakin sarki zai azurta ta mai wannan matsayi. Ga sunan shi tun kafin a halicce shi, tun kafin a haife shi. Ismuhu al-Masih Isa ibn Maryam. Lafazin al-Masih din lakabi ne, lafazin Isa shi da suna din, Ibn Maryam kuma nisba din, dangantuwa zuwa ga mahaifiyarsa. Ya tabbata a cikin hadisi riwayar Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya kammala karatun tahiyya ta ƙarshe kafin ya sallama yakan ce Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri wa a'udhu bika min fitnatil masih Dajjal wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat wa a'udhu bika min al ma'sami wal maghrib. Yana neman tsari daga al'amura guda huɗu. Daga ciki yana neman tsari daga fitinan masihud Dajjal. Mahallu shahid hadisi, an ambaci dujjal kuma aka sa masa Almasihu. A nan kuma an ambaci Annabi Isa kuma shi ma sai aka ce masa Almasihu. To shine malamai ke cewa bambanci shine shi dujjal ya zama masihud dalala, shi Annabi Isa ya zanto masihul huda. Wato wancan masih ne na fata, wannan masih ne na shari'a. Sannan shi lafazin almasih ala wazn fa'il, wato fa'ilun bi ma'ana fa'il, wato almasih kenan. An ambaci dujjal da suna almasih li'annahu yamsahu al-ardha bi qadamayhi, zai zagaye duniya da takonsa kafafunsa guda biyu cikin kwanaki 40, kamar da manzo Allah ya bayyana cikin hadisi riwayar Muslim. A wannan kwanaki 40, kwana 40 din farko, yinin farko daga cikin kwana 40 din, tsawonsa daidai da shekara a kidayar mu ta yau. Yini na biyu wato daidai da wata ɗaya. Yini na uku zuwa na ƙarshe sai zanto daidai yake da tsawon yinin mu na yau, awa 12. Adadin kwanakin da dujal zai kenan, amma a cikin waɗannan kwanaki 40 sai ya kewaye duniya gaba ɗayanta. Inda ba zai samu damar shiga ba su ne wurare guda biyu, Makka da Madina. Saboda idan ya je shiga zai samu mala'iku sun yi wa garin da'ira suna gadi, bai zai shiga ba. Sai dai zai kururuwa don magoyin bayan shi a cikin zai fito ya bi shi. Zai zo da abubuwa na ban mamaki. Zai zo kabari ya tayar da mai kabarin ya tashi a gaban ka kana gani. Zai ce sama ki yi ruwa ta yi, ƙasa fitar da tsirrai ta tsirar, ya yi da'awar cewa shi Allah ne. To shi yasa zanto ad-dajjal kenan, domin daga ad-dajlu ne. Ad-dajlu a cikin larabci shine al-kadhib. Sai zanto ad-dajjal yani al-kazzab, babban makarici, tataccen makarici. Ka kusan ba makarici a duniya irin wanda zai yi da'awar ilahantaka ya ce shi Allah ne. Ina fata an fahimta. To kaga shi ta inda ya samo sunansa kenan Almasihu, li'annahu yamsahu al-ardha bi qadamayhi. Amma Annabi Isa alaihi salam, kamar da aya za ta nuna nan gaba, shi masihul baraka ne, sannan masihul huda ne. Wato zai shafi mara lafiya ya warke, ya shafi makaho makaho ya warke, ya shafi matacce ya ce tashi da izinin Ubangiji, mataccen ne ya tashi da izinin Ubangiji, kamar yadda ayoyi za su nuna mana. To wannan shine fuskar sanya wa kowa suna Almasihu. Ashe kenan sunan Almasihu suna ne mujmal, zai iya ɗaukar ma'ana mai kyau, zai iya ɗaukar ma'ana Mara kyau. Ya danganci cewa wa aka jingina mu shi, ko kuma kar mu ce suna. Laqabi na Almasihu laqabi ne zai iya ɗaukar ma'ana mai kyau da mara kyau. Idan an jingina shi zuwa ga Annabi Isa sai zanto kyakkyawar ma'ana yake nufi, idan an jingina shi zuwa ga Dujjal sai zanto mummunar ma'ana yake nufi. Ismuhu al-Masihu Isa ibn Maryam wajihan fid dunya wal akhirah wa min al-muqarrabin wa yukallimu an-nasa fil mahdi. Zai magana da mutane tun yana yaro jariri akan zanan goyo, wa kahla kuma zai magana da mutane bayan ya girma. Ya tabbata cikin hadisi riwayar Imam Bukhari daga Abu Hurairah, Allah shi kare da gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce lam yatakallam fil mahdi illa thalatha. Ba wanda ya taɓa yin zance alhalin yana yaro abin ɗauka a zanan goyo sai mutum uku. Mutum na farko Isa alaihi salam. Na biyu, wa kana fi bani Isra'ila rajulun yuqalu lahu Jurayj. Kissa ce manzon Allah zai bayar ta wani mutum cikin banu Isra'ilawa da ake kira da suna Jurayj. Kana salli, wata rana yana cikin sallah, fa ja'at ummuhu fa da'at. Mahaifiyarsa ta zo sai ta fada masa kai. Jurayj, Jurayj, wa kana Jurayj fi sawma'atihi, yana cikin ɗakin da ya killace kansa a cikin dan ibada. Fa ta'arradat lahu imra'atun wa kallamatu fa aqam fa qala, wato lokacin da yake sallah din da mahaifiyarsa ta zo take raye shi, fa qala sai ce ujibuha aw usalli. A wata riwaya ce ya rabbi ummi wa salati, ya Ubangiji me zan yi, in ci gaba da sallata ko an kiran mahaifiyata? A shari'ar su a wancan lokaci idan mutum na cikin sallah mahaifiyarsa take raye shi dole ya yanke. Da haka sai ya samu kansa cikin yaya zai yi ci gaba da sallah ko ya je ya ansa kiran mahaifiyarsa. Sai kawai ya ga bare ci gaba da kiran, bare ci gaba da sallarsa, ba zai yanke ba. Sai ran mahaifiyarsa ya faci, fa qalat sai ta ce Allahumma la tumithu hatta turiyahu wujuhal mu'minat. Sai ya Allah kar ka karɓi rayuwarsa har sai ka haɗa shi da sharrin karuwai. Ga mummunar addu'a ce ko shakka ba. Wa kana Jurayj fi sawma'ati, Jurayj yana cikin ɗaki da ya killace kansa dan ibada. Fa ta'arradat lahu imra'atun wa kallamatu fa aba. Sai wata mace ta zo ta same shi a ɗakin sa, ta nabi ya fasikanci da ita sai yaki. Fa atat ra'iyan fa amkanat min nafsiha, sai ta je ta samu wani mai kiwon dabbobi ta bayar da kanta gare shi har yayi fasikanci da ita. Fa waladat gulaman, sai ta haifi yaro. Fa qalat min Jurayj, sai ai wannan dan na Jurayj ne. Kaga Allah ya hada shi da sharrin karuwai din kenan. Da dan Jurayj ne. Shi fa Jurayj ki yayi fa. Fa atauhu, sai mutanen gari suka ce kaga munafiki yayi wata buka a bayan gari kamar gaske. Sai suka zo fa kasaru sawma'atahu, suka rusa ɗakin, wa anzaluhu, suka fito da shi, wa sabbuhu, suka faɗa masa dukkan wata bakar magana. Ran sai ɓaci, fa tawadda wa salla. Sai alwala ya je shi da sallah. Bayan yayi sallah ya gama yayi addu'a. Wa salla ko mu ce yayi sallah ko mu ce yayi addu'a. Thumma atal gulam, bayan ya gama addu'a ya zo wajen yaron, fa qala ya ce man abuka ya gulam, yaro yi bayani wane ne babanka? Qala sai ya ce arra'i, wane mai kiwon dabbobi. Wato kaga ya barrantar da Jurayj. Qalu sai suka ce nabni sawma ataka min zahab, za mu je mu gina maka ɗakin ka da zinari, da zinari. Qala la, ya ce a'a illa min tin, ku gina mun da ƙasa yadda ɗaki na yake da ƙasa. Wa kana, wato kaga wannan shine yaro na biyu kenan da ya magana yana jariri. Ina fata an fahimta. Wato daga Annabi Isa sai wannan kenan. Abinda wannan ke nunawa, abin da ake kira karama ta kauliya. Waliyai suna da karama, ko shakka babu wannan karama ta bayyana da Allah ya karrama Jurayj da ita a sarari. Ta yadda ya addu'a ya roki Ubangiji subhanahu wa ta'ala yaron nan yayi magana dan ya ba da shaida akan cewa ba shi ne mahaifinsa ba, tunda mutane sun ɗauka cewa shi mazinaci ne. Na uku, wa kanat imra'atun turdi'u ibnan laha min bani Isra'il. Cikin banu Isra'ilawa a wani lokaci an taɓa yin wata mace tana shayar da yaron. Fa marra rajulun rakibun zu sharat, sai wani mutum a haikan dabba a cikin shiga mai ban sha'awa ya zo ya wuce. Fa qalat, sai matar ta ce Allahumma ja'al ibni misla, ya Allah ka sanya ɗana bayan ya girma ya zama kamar wannan mutum. Fa taraka sadiya, yaron yana cikin shan nono yana tsotson maman mahaifiyarsa, sai ya saki nonon. Wa aqbala ala raki, ya kalli wanda yake kan wannan dabba. Fa qala ya Allahumma la taj'alni mithlahu, ya Allah kar ka sani kamar wannan. Thumma aqbala ala sadiha, ya kalli sannan kuma ya koma ya kama maman mahaifiyarsa ya musuhu ya ci gaba da tsotsa yana sha. Qala Abu Hurairah, Abu Hurairah ya ce Ka anni anzuru ila annabi sallallahu alaihi wa sallama yamuttu isba'ahu, wato kamar gani ina kallon annabi yana tsotson dan yatsansa, yana kwatanta mana yadda yaron ke shan nuna. Wato manzo Allah yana haka, ya ci gaba da shan nonon kenan dan kusanto musu da nesa. Summa marra bi amati, ana nan kuma sai mahaifiyarsa tana ɗauke da shi yana shan nono, sai ta wuce ga wata mace baiwa. Fa qalat, sai ta ce Allahumma la taj'al ibni mithla hadhihi, ya Allah kar ka sanya ya ta zama kamar wannan mace baiwa kaskantacciya. Fa taraka sadiyaha, nan ma sai yaro ya saki maman mahaifiyarsa. Fa qala ya Allahumma ja'alni mithlaha, ya Ubangiji ka sanya ni in zama kamar ita. Fa qalat, sai uwar ta ce lima za to wani irin ɗa ne wannan, na ga mutumin kirki na ce ka zama kamar shi, ka ce a'a, ga wata kuma kaskantacciya na ce ka ce saboda me? Fa qala, sai ce arrakibu jabbaru min al-jababira, wancan da ke gan shi akan abin hawa cikin shiga mai ban sha'awa wani azzalimi cikin azzalimai ne, irin masu mulkin danniya da zalunci da babakere. Wa hadhihi al-amatu yaquluna sarqan sariqan zanat, wannan baiwa ku da ke ga an biyo ta ana jifanta ana cewa ta yi zina ta yi sata, ƙarya ake mata, ba ta yi zina ba ta yi sata ba. To da a ce na zama azzalimi gare zan to ni ne aka zalunta. Mahallu shahid dai a cikin hadisin wannan yana cikin yara ƙanana da suka yi magana tun suna cikin zanen goyo. Ina fata an fahimta. Shin wannan ya taƙaitu ne akan guda uku nan ko banda waɗannan? Akwai wani yaro da ya magana yana yaro kankani banda guda uku nan, banda Annabi Isa, banda sahibu Jurayj, banda wannan yaro wanda yake son maman mahaifiyarsa. Akwai a cikin hadisi ruwayar Muslim, hadisin da yake maganan ashabul ukhdud da aka kamo su ana jefa su a cikin wuta. Ai an kawo da wata mace da goyonta, ana ƙoƙarin a tura ta cikin wuta, tana ƙoƙarin togewa ta shiga. Dan da yake goye ba a bayan ta ko tana tallafa da shi, ya ce mahaifiyata yi haƙuri mu shiga. Suka shiga. Yana yaro kankani shi ma, kaga hadisin da ruwayar Muslim. A ce kenan ukun da manzon Allah ya faɗa a nan gurin ba yana nufin takaituwa ba, ma'ana a iya samun waɗansu adadi ne. Amma yanzu mun samu wancan adadi cikin wancan ruwaya na Muslim. Idan akwai wanda yake da wani hadisin garau kamar rana lokacin azhar sai bai ko mu. Amma kar ka kawo cewa wanda ya kar ka kawo wanda ya ba da shaida lokacin Annabi Yusuf, wa shahida shahidun min ahliha in kana qamisuhu qudda min qublin fa sadaqat wa huwa min al-kadhibin, wa in kana qamisuhu qudda min dubrin fa kadhabat wa huwa min as-sadiqin, falamma ra'a qamisuhu qudda min dubrin qala in kaydikunna inna kaydakunna azim. Wannan baya dan hasali riwaya ce Isra'iliya, ba hadisi ba ne. Kuma ɗaya ce daga cikin maganganun tafsiri. In ba haka ba, ko wanda suka ce shahidun min ahliha babban mutum ne, akwai wanda suka ce shahidun min ahliha yaro ne jariri, wai yana ɗakin an kawo shi reno. Kissa ce Isra'iliya, ba hadisi ba ne ba. Dan haka abin da hadisi ya tabbatar sai a tabbatar, abin da hadisi bai tabbatar ba sai a bari. A taƙaice dai Annabi Isa alaihi salam zai rinka yin magana da ya mutane tun yana yaro kankani, sannan kuma zai magana da mutane bayan ya girma. Magana da zai yana yaro kankani ita ce lokacin da aka tuhumci mahaifiyarsa cewa ta zo da yaro na zina, da kaddi ce amfariya, ya Haruna ma kana abuki ra sau'in wa ma kana ummuki baghiya, kin zo da abin mamaki ya ke yar uwar Harun, mahaifinki ba mutumin banza ba ne, mahaifiyarki ba mazinaciya bace, dan me zaki zo da yaron da bai san ubansa ba? Ba a share ne sai kin nuna dan ce ku tambaye shi. Qalu sai kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, ya zami magana da yaro jariri akan zanan goyo? Qala inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kunt wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Wannan magana da yake nan yana yaro, kuma ita ce farkon maganarsa a duniya. Yace inni Abdullahi, ni bawa ne na Allah, ba kanin Allah ba ne, ba dan Allah ba ne. Abdullahi, alaka ta da Allah alaka ce ta bawa da mahalicin, abin halitta da wanda ya halitta. Shi shine mahalicci, ni kuma abin halitta ne. Shi shine abin bauta, ni kuma ni ne mai yin bauta. Ata ni kitaba, ya bani littafi. Wa ja'alani nabiyya, ya sa ni in zama annabi. Wa ja'alani mubarakan aina ma kunt, ya sa ni in zama mai albarka duk inda nake. Wa awsani bis salati wa zakati ma dumtu hayya, ya mu wasiya in yi sallah, ya mu wasiki in yi zakka a iyakacin tsawon rayuwa. Wa warran bi walidati, ya sa in zama mai da'a ga mahaifiyata. Wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya.
Bai sa ni ba in zanto jabbar azzalimi, shaqiyyan mara arziki, mara mutunci. Wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Wannan ita ce magana farko da Annabi Isa ya a duniya. Ma'ana Ubangiji subhanahu wa ta'ala a cikin iliminsa ya san za a yi waɗansu kangararrun mutane da za su zo baya a tarihi su ce Annabi Isa dan Allah ne, ko su ce na ukun alloli ne guda uku, ko su ce shi karan kansa Allah din ne. To sai Allah ya kaddara kalmar farko da Annabi Isa ya faɗa a duniya ƙaryata masu wannan aqida. Inni Abdullahi atani alkitab. Ina fata mu fahimta. Shine wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahlan, ko bayan ya sauka zai yi wa'azi, zai faɗakar, kamar yadda hadisi suka nuna cikin Bukhari ko cikin Muslim. Sai Allah ya wa min salihin, kuma da cikin salihan bayi.
قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. قال كذلك الله يخلق ما يشاء. إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل. ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله. وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله. وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم. إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Qalat, sai Maryam ta ce, rabbi ya Ubangiji, anna yakunu li waladun, ta yaya za ta kasance gare ni, walam yamsasni basharun, namiji ko bai kusance ni ba da nufin saduwa. Qala, sai Ubangiji ta'ala ce, kazalika Allahu yakhluqu ma yasha, kamar haka ne Ubangiji ta'ala ke halittar abin da ya ga dama. Idza qada amran, idan ya nufin wani al'amari, fa inna ma yaqulu lahu kun, Ubangiji na ce da abin kasance, fa yakun, nan take sai abin ya kasance. Wato a nan gurin tana mamakin ta yaya za ta sami ɗa ba ta san namiji ya kusance ta ba. Sai Allah ce kazalika Allahu yakhluqu ma yasha. Wannan ya sha bamban da kisar Zakariya. A can ta aika kazalika Allahu yaf'alu ma yasha. A nan kazalika Allahu yakhluqu ma yasha. Sai Ubangiji ya zaɓi kalmar al-khalq a madadin kalmar al-fi'l da aka yi amfani da ta a kisar Zakariya kamar da ya makaranta a jiya. Saboda me? Yana cikin sanin Ubangiji ta'ala ya san waɗansu za su wuce da'awar Annabi Isa ɗin Allah, sai ya amfani da kalmar halitta cewa halittar sa. Yo, ana halittar Allah kuwa? Ba a halittar Allah. Kazalika Allah yakhluqu ma yasha. Ana halittar bawa ne, ana halittar halitta ne, amma Allah ba a halitta. Idza qada amran, idan Ubangiji ta'ala ya so zartar da wani abu, qada ma'ana arada, daidai da kaulihi inna ma amruhu idza arada shay'an an yakuna lahu kun fayakun. Idan ya nufin wani al'amari zai ce da abin kun kasance, fa yakun, sai abin ya kasance. Ya kamata ya ce kun fakana, kasance sai ya kasance. Tunda Annabi Isa zai kasance ne nan gaba ko ya riga ya kasance tun baya a tarihi? Ya kasance tun baya a tarihi, ya riga ya faru. Amma sai aka yi amfani da kalma ta fi'ili mudari. Idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun, idan yayi nufin wani al'amari zai ce da shi kasance, fa yakunu, sai ya kasance. Kalmar ya kasance a yanzu ko gobe ko jibi kenan. Amma da an ce fakana, wato ya riga ya kasance, wanda lafazin kana sai fi dacewa da kisar Annabi Isa tunda ayoyin suna magana ne akai. To amma hikima da balaga da ke cikin kawo fi'ili mudari a wajen domin a nuna wannan ita ce sunnatullahi subhanahu wa ta'ala fi khalqihi, sunnar Allah cikin halittar sa kenan. Annabi Isa an halitte shi bi kauli kun fayakun.
Dukkan wani halitta bi qaulihi kun fayakun. Annabi Isa ba shi ne na farko ba, lalle kafin shi akwai halittu, sannan ba shi ne na ƙarshe ba, bayan kalmar kun fayakun za ta yi ta aiki daga nan har zuwa ranar tashin kiyama. Shi yasa sai ya zanto cewa fa yakunu mutajaddadan, kullama tajaddadat al-irada tajaddada wujud al-khalq. Yayin da duk nufin Allah ya sabuntu, a yau Allah na san abu za ya faru, to sai nan take abin kuma ya faru, a gobe da jibi sai abin ya faru. Kullu yawmin huwa fi sha'an. A kowane lokaci Ubangiji ta'ala na gudanar da al'amura, ya tsara su gudan yadda hikimarsa ta zo. Kafin su faru ya san za su faru, ya mutu lokacin faruwan da ba za a yi latin minti ɗaya ba, ba za a ƙara minti ɗaya ba ɗoriya akan yadda ya tsaro ƙudurarsa ta zartas. Idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Wa yu'allimuhu alkitaba wal hikmata wat tawrata wal injil. Ubangiji zai sanar da shi alkitab. Lafazin alkitab ko dai kace alkitabatu ake nufi rubutu. Allah ya koyar da Annabi Isa rubutu ba tare da ya je makaranta malami ya koya masa. Ko kuma lafazin alkitab yana nufin jinsul kutubul munazzala min sama, jinsin littattafan da Allah ya saukar kafin Annabi Isa, Allah ya sanar da Annabi Isa waɗannan littattafan. Shine wa yu'allimuhu alkitab, sai zanto al lam alif lam istighraqiyya ce ko aljinsiyya ce shamilatun li jami'il kutubil munazzalati min as-sama'i qablahu, ta shafi dukkan littattafan da aka saukar kafin. Kamar yadda nace kitab yana ɗaukar ma'anar rubutu, da Allah ce wal musanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum, sai ce me kitaballahi alaikum, ma'ana abin da Allah ya wajabta ko ya rubuta ko ya zana. Wal hikma, kuma yana sanar da shi hikima, shine tsora kowane irin abu a inda ya dace a tsora shi, gane daidai dan aikata. Wa taurat, Allah zai sanar da shi littafin at-taurat ta Annabi Musa alaihi salam, wal injil za a sanar da shi littafin da kuma shi aka saukar wa injila. Wa rasulan ila bani isra'il, sannan Allah zai turo shi a matsayin manzo zuwa ga bani Isra'ilawa. Lafazin rasulan, waɗansu malamai suka ce kamar asafi ne ko badal akan kalmar wajihan fi dunya wal akhirah, sannan kuma rasulan ila bani Isra'il, haka al-i'rab. Waɗansu malamai suka ce ana kaddara masa fi'ili wanda ya dace da sigar rasulun, ai wa arsalnahu rasulan ila bani Isra'il, kuma muka turo shi zanto manzo zuwa ga bani Isra'ilawa, yana mai cewa da su anni qarji bi ayatin min rabbikum, lalle ni na zo muku da aya, aya mu'jiza gagara koyo, anni akhluqu lakum min at-tini, ni zan rinka suranta muku sabo, in kwaba kasa in yi mutum mutumi da ita ka hay'atu tsairi a siffar tsuntsu, fa anfuku fihi, sai in yi busa a cikin sa bakina, wa yakunu tayran bi idnillah, sai zama tsuntsu da izinin Ubangiji. Lafazin tayr ba wai tsuntsu ma guda ɗaya ba, sai ya zama tsuntsaye. Awalam yarau ila tayri fawqahum safat, saboda tayr din jam'i ne na sa'ir, wato akwai kalmomi da suke zuwa mufrad din ya zanto fa'il, wato jam'i din ya zanto fa'al, hada ala wazn fa'il, hada ala wazn fa'al, kamar tayr, sa'ir, sah, sahib. Ina fata an fahimta. Kaga sah ala wazn fa'al, mukan ce wa sahabihi, an fahimta ko? Kamar raq jam'i ne na raqib, raqib ala wazn fa'il, ar-rakb ala wazn fa'al, kamar da yake sayr ala wazn fa'al. Ina fatan kun fahimta. Wa rakbu asfala minkum walau tawa'atum lakhtalaftum bil mi'at. Ma'ana dai zai iya ɗaukan kasa ya kwaba da ruwa ya yi mutum mutumi na tsuntsaye daban-daban, kuma ya yi busa na cikin da tsuntsaye sun tashi garken tsuntsaye fur sun tashi sama, ba tsuntsu ɗaya ba, shine at-tayr bi iznillah, sai wannan ne da izinin Ubangiji. Wa ubri wal akmaha wal abras, kuma zan warkar da al akmaha. Jumhurin malamai suka ce al akmah allazi wulida a'ma, shine wanda aka haife shi yana makaho. Mujahid ibn Jabr, kamar da Imam al-Bukhari ya rawaito daga gare shi, ya ce al'ama allazi yubsiru bin nahari wa la yara bil layl, wanda yake gani da rana amma baya gani da daddare, shine al-akma. Kai nake son al-akma. To amma kun shakka babu rinjayen ma'ana ya tafi ne kan abin da jumhurin malamai suka faɗa cewa al-akma yana nufin wanda aka haife shi makaho. Kawo wanda aka haifa makaho ai zai gaji da likitoci ido wajen samar masa da ido, amma Annabi Isa alaihi salam sai ya zo ya warkar da shi da izinin Ubangiji. Ko gudun akma wal abras, lafazin al abras wato zabaya kenan, wanda suke da fari sama da yadda ya wuce misali, don su tsogo a jikin su fari gawo haka ne, su ne al abras.
Kaga ita ma cuta ce wadda ba a warkewa, amma Annabi Isa alaihi salam Allah ba shi izinin warkar da masu irin wannan cutar. Duk wannan wa uhil mauta, ina rayar da matattu bi iznillahi, da izinin Ubangiji. Cewa da izinin Ubangiji ya nuna ikon warkar da waɗannan masu cutuka da ikon farfado da matattu ɗin nan ba da fawa ɗin su ne, da izinin wane ne? Izinin Ubangiji. Shine ya ce bi iznillahi. Wa unabbiukum bima ta'kulun, kuma zan rinka labarin, ba ku labarin abin da kuke ci, wa ma tadakhiruna fi buyutikum, da abin da kuka ɓoye a gidajen ku ba ku ci ba. Ma'ana ka iya zuwa da safe majalisin Annabi Isa alaihi salam ya baka labarin da me ka karya kumallo, me ka dafa yau da safe, ko me ya rage na buhunan abinci a cikin sito din gidanka. Bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Inna fi zalika, lalle a cikin hakan, la aya, akwai aya, lakum, a gare ku, cewa ku gaskata ni manzo ne, in kuntum mu'minin, kai har kun kasance masu imani. Sallat.
مصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون. إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
Wa musaddiqan lima bayna yadayya, kuma halin kasancewa ta zan zama mai gaskata abin da ya gabace ni min at-taurati, min littafin at-taura. Ba zan sabawa at-taura ba sai cikin wani sashi na hukunce hukunce, amma ina ma da ba da gaskiya da ita a matsayin littafi ne da Allah subhanahu wa Annabi Musa. Wa li uhilla lakum ba'd allazi hurrima alaykum, kuma zan rinka halatta muku wani sashi da ya zama haram a kanku. Wato shari'ar at-taura ta zo da hukunce hukunce da waɗanda suke da zafi, an sassauta su a shari'ar da ta zo cikin Linjila da Annabi Isa alaihi salam ya kawo. Shine wa li uhilla lakum ba'd allazi hurrima alaykum wajitukum bi ayatin min rabbikum, kuma na zo muku da aya daga Ubangiji. Fattaqullaha wa ati'un, ku tsoraci Allah, ku kadaita shi da ibada, kuma ku yi min biyayya a matsayin ni Abdullahi ne kuma Rasulullahi. Inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'budu. Allah shine Ubangiji na kuma shine ubangijin, shi ya halicce ni, shi ya halicce ku. Ana Annabi Isa ya riga ya gabatar da hanzarinsa gaban mutane. Duk wanda ya allantar da shi ko ya mayar da shi da Allah, to Annabi Isa zai barranta gabarinsa a ranar tashin kiyama. Dan ya ce inna Allaha rabbi wa rabbukum, Allah shine Ubangiji na kuma shine ubangijin ku, fa abudu, ko ta masa shi kadai. Hadha Siratul Mustaqim, wannan shine tafarki wanda yake madaidaici, hanya wanda take miƙaƙƙiya. Sai kuma ce
فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين.
Bayan Annabi Isa ya gama bayanin na jan hankalin banu Isra'ilawa su yi imani, su ɗauke shi a matsayin bawa yake ga Allah, manzo kuma na Allah, su ɗauke shi a matsayin jakada da Allah ya turo don yi musu bayanin me za su bi don su tsira gobe kiyama. Sai ya fahimci cewa ko alama ba za su karɓi shiriyarsa ba. Allah ce falamma ahassa Isa minhum al-kufra, yayin da Annabi Isa ya gano kafirci a tattare da su, ya ga alamun kafirci ko cikin maganganunsu ko ayyukansu ko kuma fuskarsu, domin idan ka faɗi magana mutum ya yarda da shi galibi sun gane a fuska, bai yarda da ita ba za ka gane a fuska. Kallon sai fahimci cewa sun ɓoye kafirci a cikin zuci, ba su gaskata shi ba. Qala sai ce man ansari ila Allah, wa zai taimake ni zuwa ga taimakon addinin Allah? Qala hawariyun, sai waɗansu mutane da ke kira al-hawariyun sai nahnu ansarullah, mu mun yadda mu taimaki addinin Allah, amanna billahi, mun yi imani da Allah, washhad bi anna muslimun, kuma ka ba da shaida cewa mu musulmi ne. Ma'ana sai ya nemi suwa za su taimake shi akan waɗancan da suka bijire mishi suka kafirce mishi.
To lafazin alhawariyun yana nufin tatattun mabiya waɗanda suke da ikhlasi wajen biyayya ga shugabansu. Da aka ce man ansari ila Allah, sai alhawariyun, wato waɗansu tatattun mabiya masu ikhlasi da ƙarfin imani suka ce nahnu ansarullahi, mu mun yadda mu zo mu Allah, mun yadda mu taimaki addinin Allah. Ko da yake waɗansu malamai na fassara alhawariyun waɗansu mutane ne masu sanya farin tufafi da ya sha bamban da sauran mutanen zamanin su, amma kafin farin tufafi da suke sawa sun sami farar zuciya ne, wankakkiyar zuciya da take da imani. Ko yaya wato galibi akan sami wato tajanusi tsakanin zahiri da batini. In zuciya ta yi kyau sai maganganu da ayyuka sai su yi kyau, idan ta yi muni to kaga wato sai ga maganganu da ayyuka kuma ba za su yi kyau ba. Idza sa'a fi'lul mar'i sa'at dununuhu wa saddaqa ma ya'taduhu min tawakkumi. Yayin da fi'lu sai kasance yana da mummunan tunani, to da sai ga mummunan aiki zai yi. Ina fata an fahimta. Da taƙaice dai alhawariyuna ta cikin mabiya. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Jabir dan Abdullah, ya ce manzon Allah ya ce kowane irin al'umma, kowane annabi kai, kowane annabi yana da hawariyi, tataccen mabiyi wanda yake da shi. Yace wa hawariyyu Zubair ibn al-Awwam, tataccen mabiyi na shine Az-Zubair ibn al-Awwam. Wannan hadisi ana kafa hujja da shi dan nuna falalar Zubair ibn al-Awwam, wanda yana cikin mutum 10 da aka musu bishara da gidan aljanna. Suka ce amanna billahi wa shahid bi anna muslimun, rabbana amanna, ya Ubangiji mun yi imani bima anzalta, da abin da ka saukar, wattaba'na rasul, mun yi da'a da biyayya ga manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, faktubna ma'a shahidin, ya Allah ka rubuta mu cikin masu ba da shaida kan cewa lalle annabi Isa alaihi, wato mun yi imani da manzon tsira annabi Isa da ka turo a lokacin, sannan kuma ka tuna ma'a shahidin, rubuta mu cikin masu ba da shaida akan cewa shi annabi ne, shi bawa ne. Sai Allah ce wa makaru, su Yahudawa, su bani Isra'ilawa, wa makaru, su sun kulla makirci, dabara ta nufin kashe annabi Isa alaihi salam. Wa makara Allah, sai Ubangiji kuma ya mayar musu martani game da makirci. Wallahu khairul makirin, Ubangiji shine fiyayyen masu kullalliya. Duk mai kulli a bayan Ubangiji ta alai, sai dai kullin Allah kulli ne na adalci ba na zalunci. Amma kullin kafirai da Yahudawa da munafikai kulli ne na zalunci dan a zalunci wani. Su sun kulla dabara dan kashe annabi Isa, annabi Isa kuma alaihi salam Allah ya kulla masa dabara da zai tsira da kanshi, Allah ya ɗauke. Hadisi ya tabbata riwayar Ibn Abi Hatim daga Abdullahi dan Abbas, ina kare da a gare shi. Annabi Isa lokacin da ya ji Yahudawa da musulmai, sai ya tara mabiyansa, waɗansu daga cikin almajiransa mutum 12. Ya ce da su, a cikin ku na tabbatar akwai wanda za su kafirce mu so 10 kamar yadda za su ba da gaskiya da ni. Wato akwai wata fitina da za ta faru waɗansu su kafirce. Ya ce amma abin da nake so a cikin ku waye zai yadda ya lamunce in roƙi Allah ya ɗauki kamanni na na halitta ya ɗora, idan an zo nema na sai a gan shi a tsaye tsammanin ni ne, a kashe shi, aljanna ce mako masa. Sai wani yaro saurayi ya ɗaga hannu ce da ni. Sai annabi ya sake zauna ban da kai. Sai ya sake wani mai ta magana, duk da tijiyar suka yi shiru, wannan saurayi ya sake cewa gani. Har aka yi haka so uku. To banda abin da tijai ba su ne suke dab da kabari ba da ba sai mutum ya je bai karasa ya shiga aljanna. Amma kaga matasa shabab ko ba kuma sai ce gani. Sai annabi Isa ba yadda yi, sai roki Allah ya ɗauki kamannin sai sa wani, sai aka ɗauki kamannin sa aka sanya wannan yaro, sai da ka gani. Sai annabi Isa ya shiga cikin ɗakin sa, akwai window ko kuma taga ko sai to me zan ce masa, ana kiran shi da Hausa alkuki. Wato a gini na mutan da za a ga a jikin katanga an yi wani abu kamar taga amma ba ta hudawa, sai a sa fitila a kai. Alkuki kenan, ana kiran shi da Larabci rawzana ko miskatin, ka miskatin fiha misbah, al-misbah fi zujaja, alkuki da Hausa kenan. Annabi Isa alaihi salam sai dai ya hau kan wannan abun, yana tsaye a nan gurin ko yana zaune a nan gurin, Ubangiji ta ala ya ɗauke shi. Daidai lokacin Yahudawa sun zagaye gidan suna kulla dabarar ya za su shiga. Daidai lokacin da Allah ya ɗauke su sun shigo gidan, suna shigowa sai su ga waɗannan mutane. Suna ganin waɗannan mutane ga wani mai kama da Annabi Isa, sun ɗauka shi ne a tsakankanin almajiran su na karantar da su, sai suka kama shi suka kashe shi. Sai suka fita suna dawa, ai mun gama da shi, mun gama da shi, mun kashe shi, mun kashe shi. Sai da Allah ke cewa wa qawlihi inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama rasulullah.
Da mummunar magana su suka rinka cewa mun kashe Masihu Isa ibn Maryam Rasulullah. Allah ce wa ma ƙarya suke, ba su kashe shi ba, wa ma ba su gicciye shi ba, walakin shubbiha lahu, kamanta musu shi aka yi da wani, suka kama wani suka kashe suna tsammanin shi ne. Wa innal ladzina ikhtalafu fihi lafi shakkin min, wanda suka kama su suke suna shakka, su kansu ba su tabbas. Wa ma qataluhu yaqina, ba su kashe shi ba bisa ga yaqini ko tabbas. Bar rafa'ahu Allah ilayhi wa kana Allah azizun Hakim. Allah ya ɗauki shi zuwa gare shi. Allah ko ya kasance aziz mai izza, sannan Hakim mai hikima subhanahu wa ta'ala. To lokacin da aka ɗauke shi ɗin nan, aka zo aka kashe wannan, su sauran almajiran sun riga sun san tabbas wannan wanda aka kashe ba annabi Isa ba ne, da aka gaban su komai ya faru. Yahudawa suna gada sun kashe annabi, su ko sauran waɗannan mabiya annabi Isa sun tabbatar ba shi ba ne. To daga nan sai suka dawo su ɗin nan a nan sai suka kashi gida uku. Waɗansu suka ce tun da har ya hau kan wannan window din kuma daga baya muka tafi makaranta, to lallai ya tabbata Allah ne. Ya yi tafi da sama sama ya ƙyale muke, sai suka allantar da shi. Waɗansu suka ce a'a, ba Allah ba ne, dan Allah ne. Saboda haka dama Allah ya turo shi ne dan ya zauna cikin mu dan wani lokaci, ya gama kuma ya koma, ya je kai rahoton mai muke ci. Suka ce dan Allah ne. Kashi na uku suka ce a'a, mu ba mu yarda ba, Abdullahi ne Rasulullahi. Dan kafin hakan ta faru ya ba mu labarin abin da zai faru. Muna nan a aqidar mu cewa shi bawa ne, sannan manzo ne, yana cikin zababbun bayi. To sai waɗancan tawagar guda biyu da suka kafirce suka yaƙi waɗannan tawagar guda ɗaya har sai da suka kashe. Ina fata an fahimta. Dan kar su fita su faɗi hakikanin gaskiyar me ya faru. To amma sai Allah ya ci gaba da saukar da wahayi yana musu fallasa. Shi yasa wanda duk Allah ya yi da shari'a, ko da ya riƙe addinin Kiristanci, idan ya ji bayani makamancin wannan kuma ya nazarin Bible din sosai da sosai, sai ga ya gane. Wanda ko Allah bai yi shi da shari'a ba, ba su zuwa yi sai ya riƙe zancen da waɗancan bangarori guda biyu, ko dai ya ce shi ibnullahi ne, ko kuma ya ce shi ɗin kansa gaba ɗaya Allah ne, ko ce dan Allah ne, ko ce shi kansa gaba ɗaya Allah ne, amma da ni da cewa Abdullahi ne wa Rasulullahi. To kaga wannan ina abin da muke jan hankalin waɗanda Ubangiji ta Allah ya haɗa mu zama ɗaya da su a ƙasa, wato Kiristoci su sake nazari game da littattafan su. Ko shakka babu za su ga bayani suna Annabi Isa Abdullahi ne Rasulullahi ne. Mu a matsayin mu musulmi, Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, yana cikin mafifitan bayi, kuma imanin musulmi ba zai inganta ba ya zama musulmi har ya sa ran shiga aljanna sai ya yarda da Annabi Isa alaihi. Kaga aqidar mu tana da faɗi, tana da yalwa. To amma abin da yake faruwa shine ya kawo cikas. Kiristanci ya shigo ƙasashe irin namu kafaɗa da kafaɗa da mulkin mallaka. To dan saboda haka a cikin aqidar yaɗa kiristanci shi din akwai kuma aqidar mulkin mallaka. Ya za a mulke ku a tace arzikin ƙasar. Hakan ba za ta yiwu ba sai in an raba kanku. Babu abin da za a raba kanku yayi tasiri. To shi yasa Turawan kiristanci a ƙasashe irin namu kuma suka rinka farautar ƙananan ƙabilu don su yaɗa musu kiristanci. Irin ƙananan ƙabilun da manyan ƙabilu in an duba a baya a tarihi sun yi musu wani abu na zalunci. Wannan duk inda mutane suke, farare, baƙaƙe, Turawa, Larabawa, Hausawa, Yarbawa, ko wanne ne, duk inda babbar kabila take sai ta zalunci karama. Haka abin yake a tarihin duniya. Saboda shi ɗan adam zalunci ko sifa ce tashi, ba abin da ke kankare masa ita sai in yayi imani da littafin da Allah ya saukar, sai hakan ya gyara shi. Wa hamala al-insanu innahu kana zaluman jahula. Akwai zalunci da jahilci da ya ga sai ya masa kwaci, da ya ga wani sai ya sake masa kwaci. Ko shakka babu ƙananan kabilu a ƙasan Borno babu mamaki manyan kabilu sun tattake su, sun zalunce su a wani lokaci na baya a tarihi ko ya zuwa yau, lokaci mai tsawo ko na kusa. Ƙananan kabilu a ƙasar Hausa ko shakka babu Hausawa sun zalunce su, game da ƙananan kabilu a ƙasar Fulani ko shakka babu a tarihi ya nuna da yawa daga cikin Fulani sun zalunci ƙananan kabilu. To amma zalunci abin da ya kamata su ƙananan kabilu su kalla, shin Qur'ani da hadisi ne sai ayi wannan zalunci ko zalunci ne na ɗan adam a matsayin sa na azzalimi? Dan da yawan za ka samu cewa inda za su je wata ƙasa ba Najeriya ba, su samu waɗansu kabila ne daban suke yin addinin musulunci, ba Bahaushe ba, ba Kanuri ba, sun yadda su yi. Amma babu yanda za a yi suna Najeriya Kanuri na musulunci su yi, Bahaushe na musulunci su yi, ba Fulatani na musulunci su yi, dan sun riga sun ga a baya a tarihi Hausawa sun zalunci kakanninsu, Fulani sun zalunci kakanninsu. Wannan ba ma iya cewa bai faru ba ko ya faru. Abu ne da ya iya faruwa din a ko ina a duniya iri da yake faruwa a Najeriya.
Amma Turawan mulkin mallaka sai suka yi ƙoƙarin riƙe wannan. A coci idan mutane an shigar da su coci, ba a koyar da su Bible irin yadda aka koyar da su gaba da kabilan da suke zama ɗaya, ƙasa ɗaya, ba ɗaya, gari ɗaya ko jiha ɗaya. Ba wata koyarwa ingantacciya a coci ta haɓaka tattalin arzikin ƙasa ko gyara tattalin bil'adama, sai waƙoƙi, sai kaɗe-kaɗe, sai kuma nuna masa cewa wane ya danne ku, wane ya danne ku, wane ya danne ku. To kaga a nan gurin sai su tashi tsananin gaba na ƙananan ƙabilu na ƙin manyan ƙabilan da suka zalunce su a baya a tarihi. Su ko manyan ƙabilu a maimakon su ce zalunci da ya faru shekara 40, 50, 100 baya a tarihi, wanda suka yi kakanninmu ne da kakanninku, mu da muke kai yanzu mai muka muku na zalunci? Su yi wannan bayani a fahimci juna, a yi bayanin yaya addinin da yake musulunci baya cikin bai goyi bayan zalunci. Za a yi ƙoƙarin wannan na ƙoƙarin ya danne kansu shine mai gaskiya, wannan ƙoƙarin ya danne kansu shine mai gaskiya. Kuma tura mulkin mallaka suna ƙara riƙe wannan a matsayin wani makami da za su haifar da gaba da rikici, dan watan wata rana su shigo su ce za su raba faɗa, irin yadda suka yi a Somalia, irin yadda suka yi a Iraki, irin yadda suka yi a Vietnam, irin yadda suka yi a Japan tun lokacin yaƙin duniya har yanzu sun je sun yi base sun ki tafiya, irin yadda suka yi kaza, suka yi kaza, suka yi kaza. Suna neman wani dalili da za mu ba su da zai halatta musu ko kuma ko ba su shigo ba mu yi aiki a madadin mu yaƙi juna, mu kashe juna a madadin su. Babu yanda za a yi lokaci guda ko shekara 20 aka baka kowace irin saƙa madiya dama da yaɗawa, ka ce gaba ɗaya sai ka share arewa ba kirista ko ɗaya, sai tsantsar musulmi. Kai ma kirista, ko da Amerika za ta tara ma duk kuɗin da ke cikin bankunanta, a haɗa maka da na Japan, a haɗa maka da na Jamus, da na Faransa, ba yanda za a yi kace za ka iya kiristantar da ko da jihar Borno, balantana arewacin Najeriya. Ubangiji ta'ala ya yi wa wannan tsarin, huwa allazi khalaqakum wa minkum kafirun wa minkum mu'min. Mu musulmai mun riga mun san haka hikimar Allah take, amma ya karanta mana mu yi wa'azi mu faɗakar, li yahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyana. Wanda ya shirye shiryu, wanda bai shiryu ba ya hakurin zama da shi a haka. Yana ba mu haushin da raba ce mu ji haushin mu samu lada mu shiga aljanna ranar tashin kiyama. Ya kulla masa maki mu kulla mu fita, ya kulla mu fita, wani lokaci ya kashe mu, wani lokaci ya cuce mu, wani lokaci a soke mu da allura a asibiti, wani lokaci a yi kaza, duk dai mu yi shahada mu shiga aljanna. Haka Allah ya tsara, ba za mu iya yin wata, Allah bai ba mu wata karama ta yin addu'a da ya shafe ku ba. Ha kuma ba za ku iya addu'a duk a shafe ku. Me ya kamata ku yi? Sai ku bayyana aqidar ku da dalilai da za a gamsu. Mu mu bayyana tamu da dalilai da za a gamsu. Sai a gani wane ne gaskiya, shi kenan sai ka riga. Yayin da ka fahimci ni nake da gaskiya, kar ka kalli kabila ta, Bahaushe ne, Kanuri ne, wane ne, daga sama nake, daga ƙasa nake. In mun rabu a nan, kai babur ne Kanuri, ko kai shi Arab ne Kanuri, ko ni Bahaushe kai ba Fulatani, mun haɗa a can sama wajen Adamu da Hawwa'u. Akwai Bahaushen da ba asalin sa Annabi Adam ba, akwai babu ko wani margi ko wani Kanuri ko wani Bafulatani ko Inyamuri ko wani ko ma wane ne wanda. To a ce ya kamata mu kalli wannan. Wato abin da wannan ke nufi, so nake in ce da su abokanan zaman mu na ƙasa ɗaya, wato su kalli maki da ɗayan mulkin mallaka da kullum suke dasa musu gaba tsakaninsu da mutanen da ƙasar su. Sun yi irin wannan, kun gani a Liberia an yi kashe kashe, su suna ƙasar su suna cikin arziki. Sun yi a Sierra Leone kuna gani, sun yi a Burundi inda ma babu musulmin, sun yi a Rwanda inda ma babu musulmin. So suke su cimma manufar su ta mulkin mallaka kadai, ba wai yaɗa addini a matsayin su na addini ba. Kuma ka je ranar Lahadi yadda ake zuwa coci a Maiduguri, ka je London yadda ake zuwa coci a London ranar Lahadi ka gani. A Maiduguri sai ka coci ɗaya na da mutum 1,000 ko 2,000, sai ka je London ba za ka samu coci ɗaya mai mutum 20 ba. Ba daga sai ba. Ka je har Rome a Italiya ba za ka samu coci ɗaya da mutum 20 a ciki ba. Saboda rayuwa ce ta materialism kawai a tsakanin, amma sun riƙe addini don cimma manufa ta mulkin mallaka. Sai suka zo da murguɗaɗɗe bayan sun samu ingantacce don su haɗa faɗa tsakanin murguɗaɗɗen da miƙaƙƙen. Ina ganin wannan bayanin kila zai fito da abubuwa fili, kuma ina ganin idan muka ci za mu ci gaba za mu ce inda ya kamata mu tsaya. Sai mu dakata nan, abin da muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mu. Assalamu alaikum.